Sunana Injiniya Yusuf Da'awa.
Da kuma takarar da kake.
So, ni ne ɗan takarar jam'iyyar PDP wanda jam'iyyar PDP ta sahalewa na tsaya a ƙarƙashin jam'iyyarta mai takarar majalisar tarayya wakilcin ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye. To, alhamdulillahi, dole mu gode wa Allah, domin Allah shine mai bayarwa, kuma a gurinsa muke nema, kuma a gurinsa muka nema, kuma muka samu. Shi ɗan adam kawai sila ne, tsani ne, wanda kuma a baya na yi takarar nan a 2019, Allah bai kaddara haka ba, domin wanda muke takarar tare da shi, uwar jam'iyya ta ce na yi haƙuri domin ya dawo daga jam'iyyar APC da kujerarsa, ɗan majalisa ne mai ci. Ta ce na yi haƙuri domin tarawa lokaci na gaba. Na yi haƙuri na tara, kuma ba ni kaɗai ne takara ba, mun yi takara ne da wani abokin takara wanda kuma Allah ya ɗora ni a kansa, Allah ya bani nasara bisa sahalewar su delegate ɗin gabaki ɗayansu. So, insha Allahu, matashi kowa a rayuwarsa kafin akwai wani matsayi da ake kira da Turanci stage na rayuwa da kowa sai ya yi shi. Matasantaka tana daga ciki, wanda cikin yardar Allah mu matasa ne, kuma ba wai so muke a zaɓe mu kawai don mu matasa ba ne kawai. A'a, muna so a zaɓe mu ne domin manufofi da muke tunanin muna da shi. Majalisa, wani zai ce, me isa kake takarar majalisar tarayya ba majalisar jiha ba, ba kansila ba, ba ciyaman ba? Bayan na yi takara wancan karan a 2019, Allah bai kaddara zan zama ɗan majalisa ba. Turawa, ƙungiyar gamayyar Turai, European Union da Turanci, suka duba cewa majalisar Afirka, ko in ce majalisu da ake da su Afirka, ba su da ƙarfi sosai. Yawanci 'yan abu yarima a sha kiɗa ne suke biye wa gwamnatocin tarayya, ko in ce executives masu zartarwa. Sai aka ƙirƙiro wani program cewa ya kamata a nemi matasa waɗanda ake sa ran nan gaba su ne 'yan majalisu, waɗanda za su koyi aikin majalisa. A kowace jiha an zaɓi mutum ɗaya, wanda cikin yardar Allah, Allah ya zaɓe ni, ni nake wakiltar jihar Kano gabaki ɗaya. A majalisar nan na koyi yadda ake bill, na koyi yadda ake motion, na koyi yadda ake budget defense, na koyi yadda ake duk wani abu da ya kamata a matsayin ɗan majalisa ka koya. Sai dai ni ba jam'iyya ce ta kai ni ba, ba kuma ƙuri'ar jama'a ce ta kai ni ba, a'a, kamar abin da ake kira internship ne, koyan aiki ne ya kai ni, na koya. To, in Allah ya yarda, Allah ya ba mu sa'a, za a ga aiki da muke sa ran in Allah ya yarda wani ɗan majalisa bai yi shi ba, domin bai koyi majalisa kafin ya shiga ba. Yawanci 'yan majalisunmu suna shiga majalisa ne a tenuwar farko da suka shiga, sai sun ƙarar da tenuwar gabaki ɗaya koyar ma yaya ake yin majalisa. Mu ko cikin yardar Allah, gobe idan ka ɗora ma aiki, mun san me ake buƙata. Dama aikin ɗan majalisa shine legislature, ya je ya yi doka da policy wanda zai ba wa gwamnatin masu zartarwa shawara akan cewa ya kamata a yi kaza, abin da zai kare addininka da al'adarka, abin da zai kawo haɓaka ta tattalin arziki, abin da zai kawo aikin yi, abin da zai kawo zaman lafiya a cikin al'umma. Wannan shine aikin duk wani ɗan majalisa. Wannan shine abin da ake kira primary responsibility, abin da aka zaɓe ka domin shi. Amma akwai secondary responsibility wanda ake kira oversight function, wanda a matsayinka na ɗan majalisa kana chairman ko member na committee, committee on health ko committee on kaza, aviation da sauransu. Ya danganta a wani committee kake. Za ka je ka oversight function shine ka je ka tabbatar abin da kai legislating, budget da kuka yi appropriating, kun ce cewa an ce an tura ma'aikatar tsaro biliyan kaza, za su yi kaza. So in kana wannan kwamitin da chairman da sauransu, upper and lower chamber, akwai sanda za a je oversight function, a je a tabbatar da cewa wai kuɗin nan da muka baku an yi abu kaza, an ce za a yi procuring kaza, an ce za a yi ma'aikata kaza, an yi? Idan ba a yi ba, kaga abu ne da za a iya janyo hankalin gwamnati tarayya, abu ne da za a iya kiran shugaban wannan ma'aikatar a ce ina wannan kuɗi suka tafi. Akwai kuma abin da ake kira constituency project, wanda shi project ne wanda za a baka na kamar poverty alleviation, so ake a kawo infrastructural development in terms of yawanci abin da ake yi kenan. Gwamnati tana so ta tafi domin a zaɓe ana zuwa har akwati. Kowa, gwamnati ta san akwatin kowa, duk inda ƙauye ya kai da ƙauye, amma an san cewa suna da ƙuri'a. To, constituency project ana ba wa kowane ɗan majalisa ne dama ya shigar da wani aiki da zai je cikin mazaɓarsa ya yi shi domin raya ƙasa. Wannan shine aikin da ɗan majalisa yake yi. Kuma in Allah ya yarda, mun san ina ne matsalar mu, mun san meye matsalar mu, muna sa ran Allah ya ba mu dama za mu kawo policies ɗin da ba a taɓa kawo su ba, wanda ba mu ne za mu yi ba, kai iyakaci ka yi Ka kuma nemi abokananka su sahale wannan bill ɗin ya passing first reading, sannan ka sake neman su su sahale maka ya wuce second reading, sannan kuma ya je third reading, har lokacin da za a yi passing ɗinsa, a yi transmitting ɗinsa zuwa ga state assemblies, har lokacin da zai dawo a turo shi gurin shugaban ƙasa for accession, wanda zai zama doka a matsayin doka. Wanda a cikin irin wannan ake iya kawo jami'a a cikin constituency, za ka iya kawo polytechnic, za ka iya kawo masana'anta, za ka iya kawo abubuwa da yawa waɗanda suka shafi rayuwa al'umma. Musamman mu ƙaramar hukumar Birnin Kano da kewaye, ƙaramar hukuma ce da ta shafi 'yan kasuwa, domin wanda yake da ya fi kowa ƙarfin arziki a Afirka ɗan ƙaramar hukumar Birnin Kano da kewaye ne. Dan haka ba za ka zo gaya wa municipal magana ta wane ne ko magana kasuwa ba. Haka an ka ɗauko profesoci, muna da waɗanda suna nan 'yan boko ne a cikin ƙaramar hukumar Birnin Kano da kewaye. Ba za a iya lissafa adadin profesoshin da muke da shi ba, zai yi wuya ka iya ƙayyade su da baki har sai an yi wani dogon nazari. Don haka an Allah ya ba mu dama, muna sa rai za mu sa matasa a ciki, domin a yanzu haka abin da nake so ne wa mai kallo da sauraro albishir cewa mu ne wanda muka fi kowa ƙanƙantar shekaru a Najeriya da yake takarar majalisar tarayya a manyan jam'iyyu da ake da su guda biyu a Najeriya. Wannan shine. Ƙaramar hukumar Birnin Kano da kewaye ne, wanda municipal ake ce mata, maybe sai da Turanci in aka faɗa mutane za su fi gane. Matasa, yanzu ni ina so in zama wani abu da ake kira source of inspiration, domin duk wani matashi mai irin shekaru na, ba ca ne duka ba, amma ka ɗauki majority. Problem ɗin da muka fuskanta shine matashi mai irin shekaru na tunaninsa Cristiano Ronaldo ƙwallo nawa ya ci, Messi wasa nawa ya ci, wani sabon ɗan wasa Barcelona za su siya, Manchester wanne za su siya, wata sabon mota ce latest, ya za a yi bidiyo a Instagram ya samu likes da yawa, ya za a yi a TikTok ya zama celebrity, ya za a yi kaza. Baya tunanin yana da wata gudunmawa da zai zo ya bawa al'ummarsa gurin gina ƙasarsa. Amma ba laifin wannan matashin ba ne, abin da ya tashi ya ga an ɗora shi, domin ana ce musu yara manyan gobe, ko in ce ana ce mana yara manyan gobe, kuma goben ta ta yi. Matashi mai irin shekaru na yana nan da yawa ba su san ina suka dosa ba a rayuwa. Wani ma a gidansa ake bashi sabulun wanka, a gidansa ake ba su sabulun wanki, bai san yaushe zai yi aure ba, ba shi da stable source of income, domin gwamnati bata samar mai da hanyar da zai samu abinci ba, bai samar da hanyar da zai sai mota ko wani abu makamancin haka ba. Kowa struggling yake. Kuma matasan nan da muke magana su ne suke kara akwati, su ne suke sa banner, su suke zuwa teburin mai shayi su musu su ce sai wane, sai wane, su suke cewa wallahi mun fi ku. Amma gabaki ɗaya idan an ci gwamnati ko SA a cikin masu irin wannan shekarun ba su cancanta a yi ba. Rufe ƙofar siyasa an dai kun ga an yi da mai irin shekaru na, to so ake a bashi wiwi ko a bashi sholisho ko a ce a kashe wani ko a jiwa wani ciwo, amma ba maganar cewa ya za a ci wannan zaɓen ba. Sai dai yayi wuta a bashi agent, yana alfahari mu ne yan akwati da muke karewa na ƙuri'a, amma baya jin a ransa cewa sanda Sardauna yake da shekarunsa lokacin yake Premier of the Northern Region. Baya jin cewa a ransa sanda Sardauna yake da shekarunsa yayi achieving wasu abubuwa. Yanzu mu ɗauka Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana da shekara 33, irin shekaru na yake deputy speaker a Najeriya. Amma yanzu ka gaya min waye mai shekara 33 da ya isa ya faɗa a ji a tsarin ma da ake tafiya, ko a jam'iyyar PDP ko a APC ko a NNPP? Waye yake da wannan? An kasa ganewa. A sai dai ku je ku tura. Daga lokacin da mutum ya sauka ya ritaya aikin gwamnati, lokacin zai dawo kuma ku ce kun bashi mandate. Ku ne za ku ce sai wani. Kuma mun fi kowa ƙuri'a, mu ne 75% masu ƙuri'a. Amma me zai hana mu dawo? Shine abin da ya sa na baka. Mu dawo mu nuna wa ragowar matasa ba mala'iku Allah zai turo ba. Dole a cikinmu Allah a cikinmu za a zaɓi wasu su nuna wa wasu cewa lokaci yayi da ya kamata, lokaci yayi da ya kamata mu shiga harkar nan ta siyasa. Ba kuma shiga ba, a mu shiga a dama da mu. Takarar nan da Allah ya bani a jam'iyyar PDP, jam'iyyar da take ta ɗaya a adawa a Najeriya, wadda ta yi mulki shekara 16, wata dama ce zai nuna matasa a ashe idan na nema zan iya samu, ashe idan na dage Allah zai bani, man jadda wajada. Kuma ba zan iya samun nasara a takarar nan ba sai masu irin shekaru na sun zo sun dafa mu. Ba ruwana da a wace jam'iyya kake, ka je ka zaɓi duk wanda kake so ka zaɓa, amma ka zauna ka tace, ka san cewa Allah zai tambaye ka, kuma za Allah zai maka hisabi. Menene magana ta capacity? Waye zai iya deliver? Wane ne zaka iya zuwa ka same shi ka iya gaya mai magana ya yarda da tunaninka? Me irin shekaru na ba a yarda da tunaninsa ba. Ba wani gurin shugaba da zai iya zuwa a jam'iyyance ya ce yana ba da shawara ai kaza, sai dai a ce za a duba. To.
Wannan shine gaskiya. Muna so mu nuna wa matasa ba mala'iku Allah zai kawo su canja ba, mu ne za mu samu. In wani yana shiga a haka a haka haka za a canja. Lokaci ya wuce da ya kamata a ce tsofaffi kawai muke ba a dama suke mulkan mu. Mu ma mun kai lokacin da ya kamata a ce mun shiga harkar siyasa. Wannan shine. Kafin mutum ya baka riga, ka duba ta wuyansa. Shin a tafiyar Alhaji Atiku Abubakar matasa ne suke champion ɗinta a yanzu takararsa, ko kuma dattijai? Ba da mukaman gwamnati ba da baki kawai ake yin sa ba. Duk wanda kaga ya zama a cikin kunshin kwamishinoni idan gwamna ake, ko kunshin ministoci idan shugaban ƙasa ake, zaka ga su ne waɗanda in kaga ɗan takarar gwamnan ko ɗan takarar shugaban ƙasa, in ka kalla hagunsa ko damansa, wannan matasan kake gani. A cikin su za ga an samu sakataren gwamnati, a cikin su za ga kalli gwamnatin da muke ciki, gwamnatin tarayya ta yanzu, Janar Muhammadu Buhari. Abubakar Malami, ka ɗauko lokacin da aka yi zanga-zanga, ka duba Femi Adesina, akwai hoton shugaba Buhari da za ga Femi Adesina a gefensa. Garba Shehu, za ka hango minista Lai Muhammad duk a gefensa. Wayannan su ne suka zama kwamishinoninsa. A yanzu shin ɗan takararmu na jam'iyyar PDP su wane ne a gefensa? Wanda ni ba ni ne zan faɗa ba, a shi mai kallo da mai sauraro shi zai tsaya ya kalla ya gani. Idan ya ga matasa, to ya san tabbas su za su zama a cikin wannan kunshin. Sannan abin da nake so matasa su sani, ba yadda za a yi kana zaune wai dan kai ɗan shekara 30 ne ko 35, wani ya kira ka ya baka takara ko ya kira ka ya baka kwamishina. You have to get involved. Ɗan takara sai an mai wahala. Wace irin wahala? Ba mu da kuɗi mu matasa, amma da rayuwar mu muke musu wahala. To yana da kyau a ce matasa mu haɗa kanmu mu zauna. Wai ka gaya min, idan da ɗan shekara 35 zuwa ƙasa za su zo su haɗe kansu ce ba za mu dangwalawa ƙuri'a Atiku ƙuri'a ba sai in ya ɗauki matashi ɗan shekara 35 zuwa ƙasa a matsayin mataimaki. Idan muka ce ba za mu zaɓe shi ba, shin zai ci zaɓe? To magana take yanzu ina ɗauke kaina a matsayin ɗan takara a jam'iyyar PDP, ina magana ne a matsayina na matashi da ya san ciwon matasa. Magana ta Allah, matasa ba mu san ciwon kanmu ba. Idan matashi ya fito, mu da kanmu muke yaƙarsa, mu ce ba shi da kuɗi domin baya hawa jib, ba shi da security, ba shi da ƙaton gida kamar yadda ragowa suke hawa. Daga nan za a ce ha wallahi ba zai iya ba, saboda mu mun yadda sai ka zo ka kawo kuɗi, wannan shine capacity a gurinmu. Kuma ba ƙarya muke ba, we run a very expensive democracy in Nigeria. Ni da har na kai wannan matsayin na zama ɗan takara, ni na san wahalar da na sha, amma wani kawai zai kalla wani platter of gold yake tunanin kaci. Ko Qur'ani kake haɗiya a Najeriya, sai ka bada kuɗi za a zaɓe. Wannan shine reality, the sad reality. So magana da muke ta matasa, ya kamata a ce matasa sun haɗe kansu. Idan a Kano kuka ce ɗan takarar mataimakin gwamna sai ɗan shekara 35 zuwa ƙasa, in ba haka ba ko a wace jam'iyya yake ba za ku zaɓe shi ba. Dole a dawo Kwankwaso sai ya zaɓi ɗan shekara 35 zuwa ƙasa a matsayin ɗan takara, tun da shi yake cewa ina matasa. Dole Ganduje sai ya kiro ya nemi ɗan shekara 35 zuwa ƙasa a matsayin mataimakin Gawuna, saboda ku ne kuke kare musu ƙuri'a. Dole PDP sai sun je sun nemo ɗan takarar ɗan shekara 35 zuwa ƙasa a matsayin running mate. Idan ba haka ba za ku yi musu bore. Kuma suwaye da ku ake tutiya, amma kuma tutiya ake da ku, amma ƙarya ne, ba a ba ku dama. Wannan shine sad reality. Duk inda kai da son canji a jam'iyya ko a Najeriya, dole sai kana da ƙuri'a. Ƙuri'a ka 'yancinka, kuma ƙuri'a idan baka da ita sai dai ka je social media ka zagi wanda zaka zaga, daga ƙarshe ya kai ka ƙara kotu, a zo a ɗaure ka, a ce ka biya kuɗin defamation of character. Da haka ina kira ga maza da mata, matasa, mu fita mu ƙuri'a kuma mu riƙe ta, ya zamto cewa ba kuɗi za a ba mu mai wannan zaɓen ba, kuma matasa su fito su kare abin da suka zaɓa. Kuma mai fatan Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya kawo mana yalwar arziki a ƙasar mu, Allah Ubangiji ya kawo hanyoyin aikin yi, ya sa kuma matasa su fara cire tunanin cewa gwamnati sai ta ba su aiki, domin babu aikin da gwamnati za ta bayar. Kai ne za ka yi wa kanka creating opportunity da za ka rayu, domin su ba su damu da rayuwar matashi ba. To ina sallama ga masu sauraro, Allah Ubangiji ya ba mu alkhairinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ruwan Dare TV, gama duniya.